Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahalin gidan nan, gidan rediyo wannan mai tarin albarka, barka ku da yin barka da warhaka, ya aiki, ya kwana biyu, ya haƙuri, ya sanyi. Gaskiya Hajiya Naja, Allah ya miki albarka, Allah ya biya ki, Allah ya miki albarka. Gaskiya kya kai mai tsoron Allah, kin kai ɗiya kuma da iyayenki. Ba abin da damu cewa da ke dai Allah ya ƙara miki albarka, Allah ya albarkaci zuri'arki. Kina nuna mana ƙamna 100% mu mutanen Nijar. Da inda gaskiya take kina hiddo gaskiya kina gai. To dama ita Faransi da Nijar ce take dogaro, ba wai da wata ƙasa ba. Duk kurin da take yi ita Nijeriya a ce wai sabili dan ana so a cutata ma Nijar, amma an biyo ta hanyar mutanen Najeriya. Inda tunani abin kunya ma ne wannan ma magana ma a ce ma har ma a abin ga. To yanzu astagfirullah, 'yan Nijeriya mi da su gaya ma ɗan Nijar? Kuma shi wannan Tulumbu inda kuke gani, shi wannan Tulumbu inda kuke gani, wallahi, wallahi summa tallahi, wannan alaƙa ce yake so ta tsakanin Nijar da Najeriya. Kowane lokaci yake son ya yi ƙoƙarin ya raba ta, ko kuma in ce ma ya raba. Tunda mu yanzu an ga abin da Najeriya ta mana, har abadan lillah, har ɗayan ɗayan wallahi ba mu mance Najeriya, har ɗayan ɗayan wallahi. Tunda wanga abu ne wanda aka aza an mana mikin da har abadan lillahi mutum ba kamance shi. Mai ma horo da yanwa wannan ba makamnacinka ba ne ba, ba masoyanka ba ne ba. Ka gani? Yanzu irin abin da Togo ta yi mana da Burkina da Mali, har abadan lillahi, har abadan lillahi, har duniya ta naɗe, ɗan Nijar ba zai mancewa ba, har ɗayan ɗayan, saboda ta yi mana abin ya kamata, saboda mu ɗaya muka san irin bala'in da muke ji cikin ƙasar nan tamu. A amshe muku, a kwashe muku dukiya, kuma a dawo ana yi muku, ana taho muku da wasu ɗabi'u wanda ba su ba na, ana ma koya muku ma addinin ma da kuke ma duk ganin ake ma kawai ina, saboda zalunci irin na Faransa. Mu wallahi summa tallahi wanga Cani da Allah kawo mana shi, Allah mai albarka, Allah ya biya shi, saboda sun yi mana abin ya kamata, sun yi mana abin a zo a gani cikin Nijar, ya kawo tarihin da har abadan lillahi ba dai mantuwa ba, ba dai mantuwa ba. Wallahi summa tallahi mu mun ji daɗin wanga abun. Mun daɗe muna ta kewa wanga abun, tunda ba mu sa tsammani ba wanga abun. Da kawai mu dai ko ma an abin ga dai mu ce mun bar su da Allah, sakayan mu da su sai Allah, kuma ko gobe sakayan mu da mutanen Faransa sai Allah. Amma wai zancen wai ku kun ga 'yan Nijeriya an kuna abin ku, ba mu muku shishigi, ba mu muku shishigi, ba ruwan mu da ku. Kuma da aka mana mulkin mallaka, kuma haka na aka muku. Da Ingila ta so ci gaban ku, ware ku ta har kuɗin ku ta muku na daban. Mu fa sai aka ɗauko wasu tsinannan takardu na zalunci, na cuta, na yaudara, aka ce an ba Nijar, kuma alhali ana nan ana zaluntar ta. Yanzu ɗaya Nijar Allah ya kawo mata jajirtacci maza wanda 'yan amutu, wanda ba su tsoro, Allah ɗaya suke tsoro a doron duniya, su Baba Cani, Allah ya yi masu albarka. Ba irin wancan ba wanda daɗi duniya, wanda ba abin da suke gani da rayuwarsu irin kawai mulki, don a haɗa kai da su a rinka cutata ma 'yan ƙasa da 'yan kuɗaɗen da.